Yanzu zan gwada mana yadda za mu yi creating blog post da kuma yadda za mu saka link ɗinmu a ciki da sauransu. So za mu yi amfani da ChatGPT, sai kuma website ɗin da za mu yi creating blog ɗin da sauransu. Yanzu misali, a nan mu ba shi prompt na cewa "Create a blog post on how to make miyan taushe and tuwon alkama in Hausa." Dalilin da ya sa na sa masa miyan taushe da tuwon alkama shi ne ChatGPT is very intelligent, yana iya fahimtan Ingausa. Ingausa shi ne misali ka haɗa Turanci da Hausa. To ChatGPT yana fahimtan wannan sosan gaske. In kana so ka ƙara masa sauri, to za ka iya mixing wannan abubuwa guda biyu. Sannan kuma za ka iya creating directly ma da Hausa. Ka mun creating blog post ta yadda yaya ake yin miyan taushe da tuwon alkama. Sai ki ƙara masa ta yadda mutanen Kano ko mutanen Jigawa za su ji lallai lallai cewa wannan blog post ɗin ana magana ne da su da sauransu. To bari mu ga me zai ba mu idan muka ba shi wannan prompt ɗin. Yadda ake miyan taushe da tuwon alkama, kun gani. So miyan taushe da tuwon alkama suna daga cikin abincin gargajiya na Hausawa, kuma suna cike da ɗanɗano mai daɗi da gina jiki. Ga yadda ake yin su. Misali, abubuwan da ake buƙata: miyan taushe, kayan lambu, kuɓewa, karas, tumatur, albasa, tattasai, nama, naman rago, kaza ko kifi. Zaɓi ne, kun ga sun sa option ne wannan, is optional. Mene manja ko mai zai ba miyan ɗanɗano mai daɗi, kayan ƙamshi, gishiri, magi, tafarnuwa, kayan yaji, gyaɗa da yakuwa don samun miya mai kauri da daɗi, lafiyayyen ganyen alayyahu ko lalo don ƙara laushi da ɗanɗano. Sai tuwon alkama, ga shi nan dai duka process ɗin yanda ake yi ɗin ya ba mu. So idan ka ɗauki wannan sai ka kwafe shi, misali sai ka je misali nan za mu bada wannan nan Arewa Business Insider, website ne na inda ake yin blog a ciki. So in ka zo nan, misali za ka yi login, ni da ke na yi login, in ba ka yi login ba za ka yi sign up a nan wurin. So yawwa, to ga shi nan na yi login, zan yi create a post haka. Zan sa ba nan ba image post zan sa ba, zan sa text. In zaɓi category, misali health and wellness ko kuma lifestyle, duk dai category da na gani. Zan sa H1, nan zan sa heading kenan, nan kuma in sa text wannan kenan. To nan sai in saka in yi pasting text ɗina da nake da shi gaba ɗaya. Ga shi nan duka na yi pasting. Amma bayan nan zan iya cire wannan in ina so yayi kyau, zan iya cire shi duka, in cire in saka wannan text box ɗin, saboda shi ya fi saka format mai kyau gaskiya. To kin ga yanda ya saka mana abubuwan namu. So nan zan cire wannan heading ɗin, tunda nan ba heading ba ne gaskiya. Sai na yi cutting ɗin shi, sai mu zo nan wajen heading, sai mu yi pasting, yawwa. Sai mu ba shi misali mu ce H1 ne wannan. Sai mu bar shi. Ga abunmu nan ya fito sosai, har da wani a ci lafiya a ƙarshe. So a nan ƙasa sai mu zo mu saka ga wani wannan embedded link ake ce mishi. So za mu yi haka, za mu misali mu ce domin sayan kayan kicin ga, sai mu ce, sai mu saka link ɗin, misali "click here", kayan kicin mai sauƙi. Sai mu sa click here, nan gurin click nan gurin haka. Yawwa, to sai mu je can sama, ga gurin embedded link ɗin, sai mu saka haka.
To wanda in muka sa a gurin click here ɗin, nan za mu saka link ne, sai mu sa misali akwai links ɗin da muka yi generating short link haka ɗazu, yawwa, sai mu saka shi haka, sai mu yi saving. To na yi bidiyo akan yadda ake creating wannan short link ɗin da sauransu. To in ka saka wannan link ɗinka, ka ga ka kawo yadda misali ake yin girki da sauransu da duk abin da ake buƙata, ka yi blog post ɗinka dogo mai kyau. To in ka zo nan sai ka saka link ɗin in mutum yana so ya sayi kayan, misali kayan kicin, tunda a wancan Arewa Trade Hub ɗin da na kawo ɗin ana sakawa har da su kayan miya da sauransu. To in ma kayan miyan kake so ka saida musu, ko kifi ko tumatir ko meye, misali in a cikin Kano ne da sauransu, duka za ka iya saka link ɗin sayan tumatir mai kyau danna na nan, sayan waye, sayan kayan miya danna nan, sayan blender danna nan, sayan tukunya danna nan. Kun fahimce ni? To in ka gama saka link ɗinka na kayayyakin ka, ka je ka nemo blender ka ka ɗaura shi a can, ka yi creating link ɗin, sai ka zo nan ka yi generating blog post ɗinka, shikenan, sai ka yi submitting post ɗinka. Post title mene ne? To wane title ne yau? Okay, ga shi nan mun saka title ɗin yadda ake wannan description. Yawwa, to mun yi creating post ɗinmu successful. To yanzu da za mu dawo home ɗinmu, kun gani yadda ake miyan taushe da tuwon alkama. Da muka buɗe, ga shi nan ya ba mu abubuwan da kake buƙata da sauransu. Akwai hanyoyin da ake bi a ƙara gyara rubutu, na ga yanzu ya ɗan ba da wasu space da sauransu, ba kamar sauran ba. Kun ga link ɗin da muka saka a nan gurin, yanzu da za ka yi clicking link ɗin, kun ga ya kawo mu link yadda muka yi list ɗin nan. Ɗazu mun yi creating yadda za ka sassaka kayan, to mun saka wannan list ɗin, to kun ga yadda ya kawo mu. To haka ake creating blog post. To in ka yi creating blog post ɗinka, mutane da yawa za su zo su gani, wasu su saya. Misali idan dama kina koya wa mutane yadda ake girki ne, to za ki zo nan ki yi tutorial ɗinki, ki yi rubutu yadda ake girkin ki gaba ɗaya, sai ki saka wannan link ɗinki na kayayyakin ki idan mutane suna so su saya. To in kin je kawai instead of ki tsaya ki yi voice ko kuma kina typing kina bayani a zallan WhatsApp ba wani riba ko wani abu, to za ka iya zuwa nan ka yi creating post ɗin. Idan ka yi creating post ɗin, ka nemo inda ake saida blender ka ɗaura shi a can gurin, ka zo ka sassaka link ɗinka a nan gurin, sai ka je can ka ringa sa musu. Duk wanda yake so ya ga yadda ake yi, ya koyi yadda ake miyan taushe mai kyau, ya matsa wannan link ɗin. Idan ya matsa, sai ya zo nan gurin ya gani. Idan ya gama, in yana so, in akwai wani abun da a cikin miyan babu, sai dai ya gani a nan gurin sai ya saya.